Yan uwa masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa cikin wannan shiri. To insha Allah dai ba zan a tsare mu ba, ni da ku gabaki ɗaya za mu koma domin ci gaba da jin wannan shiri. Malam, bismillah.
Yawa Malam Anas, kafin abin nan, daga cikin kamar yadda na ce, kamar yadda wani ya kira mu wani ya ce wai wannan maganganun nasawa ne da wane ne, kila daga cikin hatta almajirin Ibn Taimiyya da kuma dalilan da za ga me yasa Ibn Taimiyya duk abin da ya yi ake duk abin da ya shafi izuri a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za ga Ibn Taimiyya sai ya nakasa wannan hadisin da waɗanda ke bisa turba ta Ibn Taimiyya. A cikin wannan littafi din, Bai'atu Ali ibn Abi Talib fi daw'ir riwayat as-sahiha ma'a naqd ad-dirasat al-jami'iyya fi mawdi, wanda kuma wannan Ummu Malik Al-Khalidi da kuma Hassan bin Farhan Al-Maliki suka buga, wanda a cikin wannan littafi din ya kawo magana kan Ibn Hazm. Ibn Hazm wanda yake mutane ne waɗanda don mai bin rubutunsu, kamar da shi ma wannan wanda ya naƙadin zai nuna cewa dukkan mutumin da ya bi rubutun wannan mutumin ya san wannan mutumin cikakken banasibi ne. Yake cewa wa haka za ya kawo maganganu a cikin shafi na 280, shafi na 283, inda yake
Shi littafin dama ƙwaya ɗaya ne.
A ƙwaya ɗaya ne. Yawa, ƙwaya ɗaya ne. Yake cewa inda yake cewa wayara Ibn Hazm anna gashi nan imtina'i bai'a ta Imam Ali alaihi salam. Yake cewa wa hakaza tajidu anna Ibn Hazm lahu infiradat wa ghara'ib wa mubalaghat la tajiduha inda ghairihi. Wannan mutumin ya yi suna sosai wurin abin nan, yana da ra'ayuka waɗanda suke garibai ne da wasu abubuwa waɗanda shi kaɗai za a iya samu a wurin shi, ba wurin wani ba. Yake cewa adif ila zalika annahu muttahamun bin nasbi. Kuma ƙari da wannan ma, shi wannan mutumin ana tuhumar shi da abin nan zaman shi a matsayin nasibi.
Shi Ibn Hazm.
Shi Ibn Hazm banasibe ne. Me yasa aka kira shi da banasibe? Ya ce wa huwa, yake cewa wa huwa inhirafu an amiril mu'minin Ali. Gashi ko?
Eh.
Amirul mu'minin Ali wa muwalatu bani Umayya wa difa'i an madihim wa hadirihim. Wa hadha la yakhfa ala الدكتور العمري, shi wanda ya rubuta wancan littafin na asali.
Na'am, wanda suka mai raddi.
Wanda suka yi maradi. Wala yakhfa ala man yakthuru min aqwali Ibn Hazm inda kalami an tad'if al ahadith fi fada'il Ali أو بيعته أو خلافته، فهؤلاء لا يخفى عليهم موقف ابن حزم من علي وله موعد والله موعد.
Al-maw'id. Ko mu'id.
Yake cewa tawaye ko fanɗarewa da ya yi ga Ali alaihi salam, shi wa Ibn Hazm, daga cikin dalilan da yasa ake kiran Ibn Hazm banasibi. Shi yasa duk wanda zai karanta littafan Ibn Hazm ya san littafan banasibin mutum ne. Haka kada wani bawabi gobe ya zo bisa mumbari yana maka wa'azi yana ce maka Ibn Hazm ya ce, banasibi ne, munafiki ne.
Kuma sun sani.
Sun sani. Yawa, dan kar ka ɗauka. Yawa, Ibn Hazm, duk wani buwabin da ka ji ya kawo maka misali cikin littafin Ibn Hazm ya ce, a je ta
Zaka ji ma an fi kambama irinsu.
da ita da magana Da magana Bush ba ta da bambanci.
Ƙwarai. Zaka ji an fi kambama irinsu, malam.
Ya mana, to ai yaran su ne ai.
Hazm.
Ibn Hazm, Ibn Hazm ga littattafai rubutu na hauka da ya aje ma mutane bala'i da shari kawai na mi na kiyayya ga manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, wanda a karanta a sa a intajin yan Boko Haram.
Da kiyayya ga Da kyau.
Yake cewa kuma da difa'i da kariya, tsayuwa tsayin daka a gaban duk mutumin da ya fito ya kalubalanci Banu Umayya, to Ibn Hazm zai fito ya kalubalance shi.
Banu Umayya nan waɗanda suka wuce ne da waɗanda suka zo lokacin shi da ma waɗanda ke yanzu inda ya dawo.
Ƙwarai kuwa. Wanda kuma kowa ya san me
Yasa in ka ga bawabi yana ce maka sayidin shi Muawiya, sayidin shi Yazidu, sayidin shi kaza, sayidin shi kaza, duk wani tarbiyya waɗannan mutanen ne. Yake cewa kuma wannan abun ya yi imani ga Allah, bai ɓoyan ma wannan mutumin da ake cewa Dr. Umari ba. Umari Ya sani da gangan, amma ya sa ido ya rufe.
Ya sani.
Saboda mi? Saboda ƙiyayyar shi ma. Tarbiyya ce ta Ibn Hazm. Yake cewa kuma wannan mutumin bai ɓoye ma kowa ba da dukkan mai karanta rubutun shi cewa mutum ne wanda yake sananne akan dukkan magana wanda ta fito, hadisi wanda yake na falolin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman Ali, dukkan falala in ta fito ta wannan mutumin zai da'afa shi, zai ce da ifiya ce, zai raunana, Zai kora hadisin, bai da ita ba.
Bai inganta ba.
Ko kuma abin da ya shafi bai'a Imam Ali alaihi salam, ko abin da ya shafi abin nan khalifanci na Imam Ali alaihi salam. Ya ce dukkan mutumin da yake karantawa ya san matsayin Ibn Hazm ga Imam Ali alaihi salam. Idan muka tafi wannan magana ta Ibn Taimiyya da ya yi kan cewa Imam Ali alaihi salam bai yi hijira ba don Allah, ya yi hijira ne saboda mi? Za mu tafi, akwai hadisi a cikin Annawawi wanda tun muna ƙanana, ina jin hadisi na biyu ne, Annawawi wanda ake karantawa. Tun muna yan yara ake karanta. To hadisi gashi nan a cikin Bukhari, wannan littafi da suka kira da Sahihul Bukhari, a shafi na 80, wanda nake ni dukan shi nake da shi, ba wai an gunta take ba.
Wanda aka haɗe ga baki ɗaya.
Yau wanda aka haɗe ga baki ɗaya ɗin ne nake da shi. Shafi na 86. Wannan hadisi wanda ya zo daga Umar bin Khattab yake cewa Yawa, hadisi a shafi na 86 kamar yadda na faɗi.
Lamba hadisi.
A kitabu Bida'il Iman ko? Babi na Hadisi na 40 54.
Badal Iman, na'am.
Gashi nan an haddasa, an haddasa har inda aka zo aka ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala al'amalu bin niyya wa likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara fa hijratuhu ila ma hajara Ilayhi.
Ilaihi.
Ibn Taymiyya ya ce Imam Ali alaihi salam, wannan hadisin yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam ya yi hijira ne saboda matashi, dan ya bi Sayyida Zahra. Kila idan ya tsaya a Makka, manzon Allah ba zai bashi ba.
Masha Allah. In ji Ibn Taymiyyah.
In ji Ibn Taymiyya. Za mu karanta. Wato hadisi ne wanda ake magana dukkan ba a gabatar da kowane aiki sai da niyya. Wani hadisi dai sananne. Amma mu muna da bahasin mu kan wannan wanda ya yi hijira saboda Allah subhanahu wata'ala da manzan shi, to hijirar shi tana ga Allah subhanahu wata'ala da manzo.
saboda mace,
Amma wanda duk yayi hijira saboda duniya da abin da zai samu cikinta, ko kuma yayi hijira saboda matar da zai aura, to hijirar shi tana ga abin da ya hijira Zuwa gare shi.
zuwa gare shi.
Ina wannan mutumin ya faɗi cewa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya yi hijira saboda Sayyida Zahra ko saboda matar shi? Wannan mutumin a cikin Minhajus Sunna ta Banu Umayya a mujalladi na 4, ta hakikin Dr. Rashad Salim, kamar yadda muka saba kawo wannan. A cikin Mujalladi na 4 ya kawo inda yake cewa Imam Ali alaihi salam a cikin shafi na 255 cewa Imam Ali alaihi salam wannan hijira da ya gabatar ya yi ta ne saboda matar.
Mujalladi na 4 ko?
Yake cewa walakin al-maqsuda annahu law qaddara anna Aba Bakrin adhaha. Wannan qadiyya ta Sayyida Zahra da khalifa na farko da khalifa na biyu. Yake cewa da za a kaddara cewa dalili ko manufa Abubakar khalifa na farko na cutar da Sayyida Zahra ne, yake cewa falam yu'dhiha li gharadi nafsihi. To da mun kaddara Ya cutar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to lalle ba ya cutar da ita ba ne saboda sarran shi.
Ko da ma ya cuce.
Me yasa ya cutar da Sayyida Zahra? Bal li yuti Allah wa rasulahu wa yusal al-haqqa ila mustahiqqahu.
Mustahiqihi.
Mustahiqihi. Yake cewa kuma bancin biyayya ga Allah subhanahu wataala da manzon Allah, ya yi wanda ne domin ya isar da gaskiya zuwa ga wanda ya cancanci ta, ma'abocin gaskiya.
Masha.
To Imam Ali wa Aliyun alaihi salam kana qasadu wa kana qasaduhu an yatazawwaja alaiha. Shi ko Imam Ali shi ma ya cutar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Me dalilin shi? Yana cutar da ita ne saboda yana son ya mata kisha. Ita kuma Sayyida Zahra saboda kishi ba ta son a yi mata kisha. Amma Imam Ali ya cije sai ya mata kisha. Kadiyar da kirkirara ce fa.
Na'am. Na'am.
Banu Umayya suka kirkire ta, ƙarya ce, babu ita, ba ita ba.
Ƙirƙire ta, na'am. Lallai.
Amma suka kirkira.
Na'am.
Yake cewa falahu fi adaha gharadun bi khilafi
Adaiha.
Abi Bakrin. Yake cewa to amma shi Imam Ali alaihi salam yana da manufa da yasa ya cutar da Sayyida Zahra. Kaga manzo Allah ya ce ai wanda ya cutar da Zahra ya cutar da shi, wanda ya cutar da shi ya cutar da Allah. Kaga Isma Ali alaihi salam yake ƙoƙari dole sai ya zidda mutane, ya nuna muku cewa Imam Ali ba masumi ba ne.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Yace sabanin khalifa na farko Abubakar, shi ya cutar da Sayyida Zahra ne amma saboda Allah da Annabi ya cutar da ita da kuma biyayya gare su.
Saboda Allah da Annabi.
Yace fa'ulima anna Ababakarin kana ab'ada an yudhamma bi adaha min Aliyin. Saboda haka idan ma za ku zarga, to shi Abubakar ya nesanta ko ya wuce ku zarge shi akan wannan abun.
Na'am. A ce ya cutar da Sayyida.
Ya cutar da Sayyida Zahra. Don haka idan za ku yi zargin ku, to ku zargi Ali, saboda Abubakar ya nisanta da wannan, amma Ali fa bai nisanta ba.
Ya kusanta.
Ya kusanta da abin. Wa annahu innama qasada ta'ata Allahi wa rasulihi bima la hadda lahu fihi bi khilafi Aliyin, fa innahu kana lahu hazzun fi ma rabaha ko rabaha bihi.
Rabaha, na'am.
Yake cewa ku sani cewa Imam Ali alaihi salam da shi da khalifa na farko, khalifa na farko kasadin shi, nufin shi, dalilin shi na cutar da Sayyida Zahra, ya cuta mata ne saboda Allah da manzan Allah, wanda kuma bai da wani abin nan,
Ba wani abu da zai samu
ba wani abu wanda zai samu akan wannan.
zai fa'idantar da shi na.
Amma Ali alaihi salam shi ya cutar da Zahra saboda yana da wani abu wanda yake kokwanto, wanda ya sanya mata kokwanto akan shi. Akwai abin da zai girba, shi ya sanya yake ƙoƙarin ya yi mi yake ko kuma ya cutar da ma'aikatan da ya riga ya cutar da ita.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Yake cewa wa Abubakar, daga nan magana mu za ta fara na wancan hadisi din da muke so.
Na'am.
Yake cewa wa Abubakrin kana min jinsi man hajara ila Allah wa rasulihi.
Na'am.
Yanzu ku fahimta, khalifa na farko yana cikin jinsin mutanen da suka yi hijira saboda Allah da manzon shi.
Na'am.
Yaya wannan mutum daban dariya yake. Yake cewa wa hadha la yushbihu man kana maqsuduhu imra'atan yatazawwajaha.
Na'am.
Abubakar khalifa na farko ya yi hijira saboda Allah, amma Ali da ya tashi hijirar shi ga matashi ce, saboda matashi.
Na'am.
Saboda haka wancan hadisin, wanda ya hijira saboda Allah da manzan Allah, to hijirar shi tana ga Allah da manzan Allah. Hijira Abubakar tana ga Allah da manzan Allah.
Allah.
Wanda ya yi hijira saboda matar shi, Ali da ya yi hijira saboda Zahra salamullahi alaiha, saboda haka hijirar shi tana ga matar shi. Wannan gefen kenan.
Subhanallah.
Ba da izini na zagin Imam Ali alaihi salam wanda ya fito daga bakin wannan mutumin Ibn Taymiyya, wanda wani Buhari ya kira mu satin da ya gabata yana cewa kaza kaza kaza, abin nan ba wo maganar nasu bawa ce wane ne, da yake Ibn Taymiyya ba nasibi ne, amma shi bai sani ba wala Allah.
Ƙwarai.
Idan muka tafi a shafi na 300, malam, a cikin wannan mujalladi din, a shafi na 300 da Na huɗu, a shafi na 380 da tara.
Mujalladi na huɗu ɗin kenan. Na'am.
Wannan mutumin da ake ce ma Ibn Taimiyya yana cewa a ƙarƙashin a cikin wannan shafi na 389, kamar yadda na yi magana a mujalladi na huɗu, kamar yadda na ce ta haƙiƙi na Dr.
Na'am.
Rashad Salim.
Na'am.
Yau mutane su riƙa gane akwai mai bugu takwas, akwai mai bugu huɗu.
Na'am.
Wannan mai bugu takwas ɗin ne, mai mujalladi takwas.
Na'am.
Yake cewa wa amman rafida fa idza qadaha fi Muawiya bi annahu kana bagiyan zaliman. Mutane su fahimci ibarar nan.
Gaskiya ne.
Waɗancan mutanen da suke buguwa su ce wai mun yanke magana ko kuma maganan nasibawa ce. Wannan yake cewa wa amman rafidi fa idza qadaha fi Muawiya bi annahu kana bagiyan zaliman, qala lahu, afwan, ya ce qala lahu annasibi, nasibi zai ce, wato nan fa wani wayau ne yake amfani da shi, yana gaya ma mutane ga abin da za ku ce ma Shi'a idan sun ce muku kaza.
Za ku ce wa shi'a in sun ce muku kaza.
Mu'awiya, wancan Mu'awiyan wanda manzan Allah ya tsine ma albarka, amma shi ne Ibn Taymiyya yake cewa idan an zagi, idan an
Gaskiya. An ce Mu'awiya shi azzalimi ne.
an ce Mu'awiya azzalimi ne, dan tawaye ne, ba manzan Allah ya kira su yan tawaye ba?
Ƙwarai kuwa, shi ya kira su.
Yake cewa idan an ce musu yan tawaye, to mutum ya ce ma Ali kaza. Ya za ka ce ma Ali? Ya za su ce ma Ali? Ya ce wa Aliyun aidan kana bagiyan zaliman lamma qatala almuslimina ala imaratihi wa bada'ahum bil qitali wa sala alaihim wa safaka dima'al umma bighairi fa'idatin lahum la fi dinihim wala fi dunyahum, wa kana saifu fi khilafatihi maslulan ala ahli milla makfufan anil kuffari.
Na'am.
Shi Imam Ali alaihi salam, idan 'yan Shi'a suka ce ma Mu'awiya azzalimi ne, dan tawaye, hadisin manzon Allah suka ɗauko suka faɗi, kawai fasara muka yi ko? Ai manzon Allah ya ce musu 'yan tawaye, azzalimai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Idan muka ɗauko muka fassara, Ibn Taymiyya yana son ya ce muku ga yadda za ku yi, amma sai yake cewa nasibi yana zai ce, nasibi ya ce, Yana ba nawasi fatawa ga abin da za su ce, cewa su ce ma Ali alaihi salam, su ce ma 'yan Shi'a ai shi ma Ali azzalimi ne kuma ɗan tawaye ne.
Wato yana ba nawasi fatawa.
Saboda mi? Saboda ya yaƙi musulmi a lokacin khalifancin shi. Kaga duk maganar mu ce ko?
Ƙwarai kuwa, ita ce.
Cikin wannan kital ɗin da yaƙin da ya yi na tawili.
Na tawili, na.
Wanda manzan Allah ya ce ya yi. To amma saboda ya yi wannan aikin yaƙin, Ibn Taymiyya ya ce Ali a ce ma Ali, a ce ma yan Shi'a ai shi ma Ali azzalimi ne kuma dan tawaye ne, saboda ya yaƙi musulmi a lokacin mulkin shi, shi ya fara yaƙasu, sannan ya sheƙar da jinanan al'umma ba tare da wani fa'ida ba. Haka Imam Ali ya sheƙar da jinanan mutane, in ji Ibn Taymiyya. Ya ce ba wata fa'ida a cikin addinin musulunci, ba kuma fa'ida a cikin duniya, ba wani abin da Imam Ali zai girba, kawai kwaɗayi ne da ƙishirwa.
Wato ba wani duk gyaran da ma'aiki ya ce zai yi, ba wato ba gyara ba ne ba.
Ahsantum. Babu, ba gyara ba ne. Wancan magana ta manzan Allah, suna son su koya manzan Allah sai a'a, abin da ka faɗi ya Rasulullah ba haka ya kamata kai ba, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Saboda mi? Ya ce Imam Ali ya sheƙar da jina ne, sannan kuma takobin shi ya zaro ta, ya aza ta akan yan uwan shi musulmi, amma kuma ya maida ta ga waɗanda suke ya sun cancanci a yaƙe su, kafirai, amma bai yaƙe su ba, sai ya fita yana yaƙar yan uwan shi musulmi. Don haka takobin Imam Ali mice ce? Takobi ce ta ta'addanci. Sannan kamar yadda ne magana, sharri da ƙarya da Ibn Taimiyya ya ɗamfara ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na kiran su da yan da cewa su sun daɗe suna da yawan su suna gaba da manzon Allah, Da Imam Ali alaihi salam.
Da Imam Ali.
A cikin Minhajis Sunna ɗin nan dai a mujalladi na 7 a shafi na 137, wannan ta hakiki na Dr. Abdulrashid Salim, inda yake cewa a ƙarƙashin wannan aya ɗin ce, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ya yi nuna cewa sabon manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sanya soyayya su ga dukkan zukatan musulmi, amma wa sahabbai banda Ali alaihi salam. Yake cewa arrabi'u, kamar na faɗa ko na faɗi ƙarƙashin wannan, ya ce inna Allah qad akhbara annahu sayaj'alu lillazina amanu wa amilus salihati wudda. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa zai sanya a cikin zukatan muminai waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, zai sanya su musu mi zai sanya musu wannan ƙauna, saboda mawadda da abin da hub ya bambanta.
Ƙauna.
Ƙauna, kamar yadda na sha faɗi cewa mata za su fahimci wannan kalmar ƙauna ga dukkan zukatan wanda suka yi imani da muminai. Ya ce hadha wa hadha wa'adun minhu sadiqun. Wannan alkawali ne gaskantacce wanda Allah subhanahu wata'ala yi, ba a tantama. Ya ce wa ma'lum anna Allah qad ja'ala lis-sahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslim. Ya ce Allah abin sani shine Allah subhanahu wata'ala ya sanya ƙaunar sahabbai a cikin zuciyar kowane musulmi, la siyama al-khulafa'u anhum, musamman ma khalifofi daga cikin musulmai din. Cikin kuma khalifofi ya ce la siyama Abubakar wa Umar. Kuma cikinsu din akwai istisna'i, akwai togiya, su ne Abubakar da Umar. Ya ce fa inna ammata sahaba fa inna ammata sahabati wa tabi'ina kanu yuwaddu Nahuma wa kanu khairal qurun.
nahuma.
Yace saboda su waɗannan al'ummar sahabbai da tabi'ai sun kasance suna ƙaunarsu wa Abubakar da Umar, sannan kuma sun kasance su ne mafi alkhairin ƙarnoni ko zamani ko lokaci. Amma Ali fa, abokin gaba Ali, waɗannan mutanen da ke fitowa su ce wai maganganu, wai maganganu, wai muna yanke magana, muna abin nan da gangan, wannan mutumin yake waɗannan maganganun. Idan ka tafi wani wuri sai ga yana magana tiryan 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 kamar yana tare da Alin. In ka tsallaka wani wuri saboda dama shi strategy din da yake amfani da shi, Sai ya ja mutum sannan sai jefa shi, saboda baya son shi kadai ya tafi inda yake.
Sai sai ya ja mutum tukuna.
Ya ce walam yakun kadhalika Ali. Yanzu ba magana bace tirin tirin kawo?
Kwarai kuwa.
Ya ce amma Ali bai kasance haka ba. Shi baya cikin waɗanda aka sanya wa muminai, kowane musulmi ya so san shi, ƙaunar shi, baya ciki, shi bai kasance ba. Miye dalilin ka ya garkuwa Banu Umayya?
Umayya.
Ya ce fa inna kathiran min as-sahabati wat tabi'ina kanu yubghidunahu.
Subhanallah.
Dalilin garkuwa ta Banu Umayya shine cewa da yawan cikin sahabban manzon Allah da tabi'ai sun kasance suna gaba da Imam Ali, wa yusabbunahu wa yuqatilunahu. Wa Abubakar wa Umar qad abghadahuma wa sabbahuma الرافدة والنصرية والغالية والإسماعيلية. Yake cewa bancin gaba da suke da Ali ma su sabon da tabi'ai, kaji ba, ya ce to kuma suna zagin Ali din, sun riƙa zagin shi, banda zagin ma sai suka koma suna yaƙar Ali din. Sannan yake cewa amma shi Abubakar da Umar an riƙa Rafidawa, 'yan Shi'a sun riƙa gaba da su, suna gaba da su, da Nasara Nasiriya da kuma Ghaliya ɗin nan da Ismailiya. Ko wannan duk wanda ke karanta tarihi
Ba sai an tsaya ana bayani.
Ba sai an tsaya ana bayanin su ba. Ya ce lakin na ma'lum anna alladhina ahbu Dhinik.
Ahabbu.
Ahabbu dhainik. Suwa?
Abubakar da Umar.
Waɗancan guda biyu ɗin. Waɗanda sai dai waɗanda sai kasance suna son waɗancan Abubakar da Umar. Ya ce afdal wa akthar wa annan ladhina abghaduhuma ab'ada anil islami wa aqall bi khilafi aliyin. Amma ya ku mutane ku sani, waɗanda suka kasance suna son Abubakar da Umar sun fi falala ga waɗanda suka kasance suna son Ali. Saboda waɗanda suke son Ali ba wasu mutane ba ne, kawai mutane ne haka nan zanna gari, da haka ba wani mai falala cikinsu. Ina Salman al-Farisi, ina Abu Dhar, ina Bilal, ina Miqdad, ina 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 waɗannan mutanen?
Ina Sayyida Zahra.
Ina Zahra salamullahi alaiha, ina Hassan, ina Husaini, dukka waɗannan mutanen a idan wannan mutumin Ibn Taymiyya
Ba mutanen kirki ba ne ba.
Ba mutanen kirki ba ne. Kuma waɗanda suka kasance suna son Umar da Abubakar, su Amr bin As, su Mu'awiya, su wane ne, su wane ne, dukansu sun fi waɗannan su Abu Dhar muhimmanci. Yake cewa saɓanin Ali, shi bai samu waɗannan mutanen masu daraja ba. Sai ke cewa fa innal ladhina abghaduhu wa qataluhum khairun min alladhina abghadu Ababakar wa Umar. Waɗanda suka yaƙi Ali, suka yi gaba da shi, to su fa mutane ne waɗanda suke ba su da wata daraja. Ko sai ke Eh.
Suna da daraja dai. Suna da daraja.
Fa innal ladhina abgaduhu wa yau mutanen da suka yi gaba da shi, afwan, suka yi gaba da shi, suka yi kiyayya da shi, suka kuma yaƙe shi, to mutane ne waɗanda sun fi mutanen da suka yi gaba da Abubakar da Umar kima. Ya ce kai ba ma haka ba, da haka ku sani shi'a ma ta kasu gida biyu. Don haka duk wahabiyan da ya zo yana son ya ce maka shi'a, 'yan shi'a kafirai ne, ka tambaye shi wace shi'a ya kai shi'a ta kasu biyu. Yake cewa bal shi'atu Uthman alladhina yuhibbunahu wa yabghuduna aliyan wa in kanu mubtadi'ina zalimin, fa shi'atu aliyin alladhina yuhibbunahu wa yabghuduna Uthman anqasu minhum ilman wa dinan wa aktharu jahlan wa zulman.
Masha Allah.
Da haka Usman shi ma shi'an nan, idan ku ce akwai shi'a, da haka in ba bai ya hito ya zagi ya ce dan shi'a kaza, ka tambaye shi wace irin shi'a to.
Shi'atu Usman ko
Shi'a Usman ko shi'a Ali? In ji wa? In ji Ibn Taymiyya ya kassara mun shi'an nan zuwa gida biyu, akwai shi'a Ali, akwai shi'a Usman. Dan haka ya ce mutanen da kai ba ma haka ba, yan shi'a Usman waɗanda suka so Usman suka yi gaba da Ali, duk da yake sun kasance su ne yan biɗa ne, su suka fara kuma zalimai ne, amma shi'ar Usman ɗin nan Sun fi shi'a Ali.
Sun fi. Masha Allah.
Suwa? Su Marwan bin Hakam ko su Amr bin As, Su Muawiya, suwa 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 Duka waɗannan sharai sun fi su Abu Dharr al-Ghifari, sun fi Salman, sun fi su Miqdad, sun fi su Bilal, Sun fi su Imam Hassan.
Muawiya. Su Abu Zar. Masha Allah. Sun fi Imam Hassan.
Imam Hassan ai ba a sanya cikin rukunin yan shi'a. Yawa.
Masha Allah.
Duka waɗannan tunda su ne shi'a, mu yan shi'a dukan su yan shi'a su ne. Yawa, to duka waɗannan sahabban na manzon Allah, wanda Salman, manzon Allah ya ce Salman yana cikin mu ahlul baiti. Amma wancan Muawiya ɗin da Amr bin As da Marwan da wane ne da wane ne, duka su sun fi su kima da daraja. Yake cewa to don haka waɗannan da suka ƙi Ali, suka yi gaba da Ali, to sun fi Daraja.
daraja.
Ya ce amma sun fi daraja, sun fi ilimi fiye da 'yan shi'ar Ali waɗanda suka kasance mutane ne waɗanda suke da tawaya a cikin komi da ilimi da addini, kuma su ne mafi jahilci da zalunci a cikin wannan runduna ta Imam Ali alayhi salam.
Masha Allah. Wato mujarradin suna son Imam Ali.
Mujarradin suna son Imam Ali sun fi kowa zama azzalumai, sun fi kowa zama jahilai, sun fi kowa samun naƙasu ko tawaya a cikin addini da ilimi.
Saboda haka sun zama azzalumai, sun fi kowa jahilci. Wato dai alamomin ƙiyayya matuƙa ga shi Imam Ali. To Allah kyauta.
Amin.
Yan uwa masu kallon mu, insha Allah za mu je mu huta kaɗan, za mu dawo. Saboda haka ku kasance da mu da kuma gudunmuwar da za ku ba da bayan wannan hutu. Da fatan waɗanda za su yi a mudakala wacce take ilmiya ce, kada a yi magana haka nan ba tare da dalili ba. Saboda haka muna sauraron ku, ku kasance da mu.
Igiyar Allah, sarkin iya tafsiri, sarkin iya tafsiri, El-Zakzaky mai dalla-dalla, ƙwarai haka ne.